Lokaci na tanadi shawarwari da sauran abubuwan da ya kamata a ce na ba ta shawara a kai da kuma abin da ya kamata in gaya mata a matsayina na abokin zaman ta makaranta, to lokaci ba zai ba da ba. Amma dai ƙarshen magana dama ɗayan biyu ne, haƙuri da kuma biyayya. Domin ita mace Allah subhanahu wataala ko da ya ce ya halitti maza, sai aka halittar ma maza mata daga jikinsu. Kenan halittar musu mata daga jikinsu akwai dalili. Dalilin da Allah subhanahu wataala ya sa haka ta faru shine Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Domin ku maza ku ɗebe kewa da su wayannan mata da aka halitta muku daga jikinku. Sai kuma Allah ya sanya a ƙauna da kuma jinƙai a tsakani. To idan aka samu wannan ta zauna cewa akwai ƙauna da kuma jinƙai ko kuma soyayya, to za a zauna lafiya. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayar da shawara ga maza yake cewa ya ku taron maza, misali samari, cewa wanda yake da dama akan iya ciyar da iyali to ya aure. Wanda yake da dama akan ciyar da iyali ya aure. Wanda kuma bai da wannan dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba shi shawara akan ko kuma an ba shi umarni akan ya kama azumi, domin shi azumi zai zama mashi kariya daga aikata wani aikin alfasha da ake ganin zai iya faɗawa ciki. Da haka ita mace wata garkuwa ce Allah subhanahu wataala ya halicce ta domin maza, kare su daga faɗawa cikin wasu miyagun hanyoyi. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan aure, maza su yi aure, to wajen gwaza a aura sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: saboda kyawunta, saboda dukiyarta, saboda nasabarta, ko kuma saboda addinin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alaika bi zatid din, wato na umarce ka, na hore ka da ka zaɓi ma'abuciya addini. Wace ce ma'abuciya addini? Ita ake ce ma mar'atun salihatu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duniya mata'u wa hayyu mata'iha mar'atun salihatu. Duniya gaba ɗayan duniya wurin jin daɗi ne, kayan jin daɗi ce, amma fiyayyen abin jin daɗin ta a duniya shine ka samu mace ta gari. In ka samu mace ta gari, ka samu aljannar duniya, domin za ka zanna hankalin ka kwance. Ita mace ta gari ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mijinta ya kalle ta zai ji daɗi, idan ya umarce ta za ta yi, idan ya ce ta bari za ta bari, idan baya nan za ta kiyaye mashi dukiyar shi ta kuma kiyaye kanta, ba mai taɓa dukiyar shi.
Na'am.
Sannan ita babu wanda ya isa ko ya yi magana da ita ko wani abu makamancin haka, ta tsare kanta, baya da za a yi ko yana nan ko baya nan a ce tana ita ba tare da izininsa ba. Kuma wannan kenan mace ta gari kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan duk yake ɓangaren abin da ya shafi maza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku maza, in za ku aure mata ku aure alwalud alwadud, wato ku aure wadda take ta ƙware wajen iya soyayya, sannan ta ƙware sannan mai haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aure wadda take mai haihuwa kuma wadda take ta iya soyayya. Domin ita aure wadda bata iya soyayya ba, wataƙila za a ɗan dinga samun ta tabar za ka jago ga kallon, za a dinga samun ta tabar za haka na yanayin rayuwa.
Malam sun kaɗo ma.
Kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jiblatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha wa bughd man asaa ilayha. Duk da ke wannan na ji wani malami na cewa ba hadisi ne, amma dai hikima ce, wato cewa an halitta zukata akan son wanda yake kyautata musu da kuma ƙin wanda yake munana musu.
Munana musu.
Kenan ita zuciya tana so, zuciya ko ta dabba ce tana so ka kyautata mata. Kenan zuciya ko dabba in kana kyautata mata, ka lura in akwai dabba a gidanku kai kake ba ta abinci, idan da za ta iya kucewa ba wanda zai iya kama ta sai kai. Sannan kowane lokaci tana shauƙin ta ganka. To yanzu idan mace ta zama kai su ake ɗumi bayan nan. Kenan idan mace ta zama ba yadda za a yi yau a umarce ta ta yi ko a hana ta ta bari, to menene amfaninta? Idan mace ta zama macen aure a gidanki babu yadda za ki iya faranta wa mijinki rai, to me kike so ki? Ba ki da wani abu. Abin da za ki shine ki ƙoƙari ki tsaya ki kwantar da hankalinki, ki nemi aljannaki. Aljannaki tana nan kamar Annabi ya ce kalkashin tafuka na mijinki. In kin yi biyayya za ki shiga aljanna, in kuma kika ƙi biyayya gare shi to kuma lahira gida biyu ne, ko dai aljannat ko kuma ɗayan gidan Allah ya tsare.
Amin.
Don haka wannan ya shafi gabaki ɗaya Ke amare da kuma angon, duk da yake shi mun sha gabatar da walima tare da shi a nan makaranta, duk da yake yau ya samu matsala cewa bai zo ba, amma wannan bai zama damuwa ba. Ai ke kina nan kin wakilce shi, da haka duk abin da aka yi a nan akan shi ke za ki iya gaya mashi. Dama ya sani daidai gwalgwado, kuma ke ma kin sani. Yanzu me ya rage kenan? Dama haɗuwa za ku yi, ku haɗu ku taimaki junanku, kamar yadda aka ce Allah subhanahu wataala ya sanya jinƙai a tsakaninku da kuma taimakekeniya. Wato ita mace tana taimakawa namiji kowane lokaci. Yanzu namiji aka ce zai zo na shi kaɗaya, ayyukan shi za su yi mashi yawa. Ayyukan shi suna da yawa, kaman a ce shine zai je ya nemo abinci, shine gona, shine kasuwa, shine wajen cikin gari, wajen yan bige-bige, kuma a ce shi zai dawo gida ya yi shara, ya yi wanke-wanke, ya yi wanki, ya yi dahuwa. Wannan aiki ya mishi yawa. Wata ran ma sai ya je ya dawo aikin ya zo bai da damar da zai dawo ya kwanta da yunwa. To amma yanzu sai Allah subhanahu wataala ya bashi wanda za ta kula mishi da wannan. Har yanzu idan aka bashi wanda za ta kula mishi da ɓangaren abin da ya shafi gyara shi, wata rana ko ɓangaren gyara shi wata, yanzu in kuka lura ɗakunan gayu, ɗakunan samari, mafi yawancin su za ku same su ba su da gyara.
Kamar na Kai.
Wanda suke kwana waje, ko tabbatar da haka cewa wanda suke kwana waje ba ɗaki suke kwana ba, za ka iya zuwa ka isko shinhuɗar su ta cika da shara. Haka da an dawo da dare kawai dama linke take, kawai jawo da za a yi, kawai ai kwanci. To amma in kana da mai gyara maka shimfiɗa ga kullum shimfiɗa ka gyara take, kana nan ko baka na an gyara shimfiɗa. Ka zo ka samu kawai iyakar ka zo ka yi kwanci. Sannan abinci ko da za ka zo an gyara. Yadda ka shawo wahala kake jin ka ebo kasala, kana zuwa gida ka isko komai an gyara, sai ka ji ka lafiya. Kaga ba za ka kwana da yunwa ba, ba za ka kwana da bakin ciki ba, ko da an turo maka shi waje. Amma in ka samu ta gari, haka ke ki tsaya ki biyayya, sannan ki kyautata wa mijinki, ki yi ƙoƙari ki sa mashi makulli a idanun shi da kuma kunnon shi. Ta wata hanya za ki iya sa wa mijinki makulli a idanun shi da kuma kunnon shi, ya zama baya jin wata ƴa mace, baya ganin wata ƴa mace, baya tunanin wata ƴa mace sai ke kaɗai. Wannan hanya guda ce, hanyar yi masa biyayya da kuma kyautata mashi ta duk abin da yake buƙata. Kyautata mashi ta duk abin da yake buƙata, wato
Ya isa kai.
dukkanin ku idan aka ce kyautatawa nan kowa ya sani. Wanda ya ɓata ya san ya ɓata, wanda ya kyautata ya san ya kyautata.
Na'am.
To duk da yake na ga alhamdulillah na dai dan faɗa abin da ke son faɗa, kuma na ga kuma kuna dan faɗa abin da kuke son ku faɗa, to babu laifi insha Allah.
Malam ga ango.
Sai ku ci gaba da faɗa abin da za ku faɗa.
Na'am.
Da haka ɗan abin da kuka saurara na faɗi, na gode. Abin da kuma kuke son yanzu ku faɗa da kuka taro surutu, to ina da kyau ni ma in saurara muku ku faɗa abin da za ku faɗa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin